Sa Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Sheikh Habibu Yahaya Kaura, Farfesa Abdullahi Salih Pakistan, da sanannen mai ta masanin tarihin daular na Malam Abubakar Umar Jiga. To yanzu kuma shi Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa shine ke gudanar da wannan aiki. Alhamdulillah, ya iso tun da wuri, tun da aka fara Ramadana kullum ana sabana da marece, ana angon rogo kuma bayan isha'i. Kafin zuwansa nan ya je irin wannan aiki a Oshun, a Lagos, a Benue, har Jamhuriyar Niger. Yana zuwa tafsir. To bana shine ya zo nan karo na farko. Shi daga Adarawa yake, Gumi Local Government, Zamfara, amma Allah ya zamansa a Kontagora, Niger State. Yana da babbar cibiya, Sudan Institute of Islamic and General Studies, katafariyar makaranta ce a Kontagora. Nan yake zaune, kuma sai Allah sa shi ne shugaban malamai na jihar Niger. Ya san Sokoto don yayi nan Shehu Dan Fodiyo, a astagfirullah, Shehu Shagari College of Education, ya yi Usmanu Dan Fodiyo kafin ya wuce Islamic University a waje. Shi ma ya kurɓo daga waje. To shine yanzu aka turo gabatar da wannan tafsir a Sokoto. To muka ga yana batun kammalawa, yana da kyau a shigo a gabatar matsayin da Allah ya ma wannan gida da jagorancin da kuke, a kawo wannan ziyara, kamar yadda kusan duk wanda ya gabata sai da muka zo nan aka kawo irin wannan ziyara. To shine abin da ke tafi da mu, kamar da shiga masa malamai Sheikh Umar Amma Mai Damma Shagari shine mai masaukin malamai. Allah gata malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai alfarma sarkin musulmi, kamar yadda sakatare ya gabatar, waɗannan huskoki da yau a gaba gare ka, mun zo ne domin mu waton nemi alfarma a wurinka ta addu'o'i na alkhairi gare mu, da kuma gabatar da ɗaya daga cikin malamanmu masu wa'azi na ƙasa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarci a bana aka turo a wannan jiha. Mun zo ne domin mu gabatar da shi a wurinka domin neman shawarwari da addu'o'in alkhairi gare ka da kuma girmamawa ta musulunci, kamar yadda Allah ya umarce mu mu girmama ku, mu darajanta ku akan addinin musulunci. Saboda haka a taƙaice, ranka shi a tare da mu, muna roƙon Allah ya ƙara ma daraja da ɗaukaka. Allah ya kare ka, ya kare mu, ya kare wannan gida, ya kare darajar ka da darajar musulunci baki ɗaya. Duk inda ka shiga, Allah shiga gaba ga al'amarinka. Allah ya tsare ka, ya taimaka ma, ya taimaka ma 'yan majalisarka, ya ɗora ku bisa ga alkhairi na duniya da na lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Aliyu sai ya gabatar da bayani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala.
Sorry, da Allah ɗan yi hankuri, tare da Mallam Aliyu akwai Alaramma, waton Idris Abdulrahman Gashuwa, gashi nan tare, shi kuma shi an ka ɗauko. Eh, bismillah malam.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Amma ba'ad, mai alhorma sarkin musulmi da 'yan majalisa da sauran jama'a da muke tare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskan mu a wannan gida, wanda ni ina ganin shigowa na na farko kenan. Saboda haka ina cike da farin ciki da kasancewa haka. Amma kamar yadda mai girma mai alhorma sarkin musulmi ya faɗa ne, kullum muna tare. Kamar yadda ya ce yana ganin karatun namu a TV, to ni ma muna haɗuwa wurare daban-daban a cikin tarurrukan ƙungiya da wasu tarurruka na addini da kuma wannan kafofin yada na midiya da ake da su na zamani. Kullum muna tare cikin wannan ayyuka. Muna yi maka fatan alkhairi, Allah shi ƙara ɗaukaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kan magabata da suka gabace ka, tun daga shi uban tahiya gaba ɗaya, Shekuna Usman Dan Fodiyo, da iyayensa wanda suka gabace shi, shi ma da wanda suka biyo baya duka, Allah ya gafarta musu. Allah ya musu rahama. Allah ya sa mu haɗu cikin rahamarsa. Kuma abu na biyu, muna isar da gaisuwa da girmamawa daga shugabannin wannan ƙungiya tamu ta ƙasa, su Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, su Sakatare Sheikh Kabiru Haruna Gombe, su shugaban malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da shi shugaban tura malamai wurin tafsiri, shugaban da'awa a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, da sauran abokan aikinsu duk suna gaishe ka. Sun ce mu isar da gaisuwa da girma zuwa gare ka. Kuma muna maka gaisuwa da su gabaki da madadinsu akan rasuwar da aka yi ta wannan uwa tamu, wadda an wakilto shi daraktan agaji na ƙasa da wasu tawaga da wasu abokan aiki da shugabanni na wannan jiha. Mun zo mun isar da gaisuwa zuwa ga shi wannan magajin gari. Kuma ya so mu zo nan wurinka lokacin, ashe baka nan. Saboda haka yana isar da gaisuwa, suna isar da gaisuwa baki ɗaya. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa hutawa ne. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ranka ya daɗe, kamar yadda ka sani, wannan aiki naku ne, aikin da'awa, aikin gidan nan ne. Wannan ƙungiya ƙyanƙyasar gidan nan ce. Duk aikin da muke yi gaskiya nan muka gade shi, saboda littattafan nan da aka gadan muku, aka gadan mu wannan al'umma, aka gadan mu wannan daula Usmaniya, su ne muke tahiya a kansu. Kamar yadda sakatare ya faɗa, na je wata makaranta, Islamic University, wadda ke Nijar, wadda daulolin Larabawa suka kafa, wadda tana amfanin yankin nan gaba ɗaya. Duk inda ka sa kafa wurin karatu sai ka cimma wannan albarka wannan gida tana can. Cikin karance-karance da bincike da research da muke yi, da muka shiga library sai ga littattafanmu na nan a cikin wannan wuri, wasu ma sai a ɗauko a kawo mana mu gani. Saboda haka Allah ya sa kun gaji alheri, kun gaji wannan da'awa. Don haka muna tare a cikinta. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gida. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma ya dawo mana da wannan daula ta sake ɗaukan matsayinta na gaba ɗaya akan ganin ana shari'ar musulunci a wannan ƙasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana wannan, domin duk da wannan da ake, abin da shine target na ƙarshe. Domin in kowa ya ƙoƙari gidansa ya gyara, muka gyara garuruwanmu, to insha Allah sai ga an kai wannan shine mataki na ƙarshe. Muna fatan Allah shi mana wannan arziki. Fitintunun da ake ciki kuma da muke gani, muna fatan Allah ya mana ɗaukaka, ya mana agaji, ya sa mana hannu, ya kawo mana ƙarshen su. Muna kuma ba ku shawara, wannan aiki gaskiya ba ku da abin da ya fi shi. Don haka ku ƙara dagewa, a nemi haɗin kan sarakuna da sauran malaman addini akan a tunkari wannan matsala yanda ya kamata a tunkare ta, domin abin ya yi nisa, musamman mu yanzu a Niger matsalolin sun yawa. Allah dai ya kawo mana taimakonsa, Allah ya kawo mana arzikin ganin ƙarshenta. Wannan ita ce gaisuwar da muka zo da ita. Muna godiya ƙwarai da gaske da aka ba mu wannan dama. Allah shi ƙara zumunci, Allah ya ƙara ɗaukaka. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa kenan, wanda halin yanzu yake ga national assignment na gudanar da tafsir a nan Sokoto, kamar da ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau aka turo shi. A yanzu wannan gaba kuma za mu je jawabin mai alfarma Sarkin Musulmi. Allah taimaki mai alfarma. To. Ai jawabin ka ko shi a jawabi, ranka ya daɗe. To ai muna addu'a.
Abokan tafiya a wannan aiki na Allah, aiki na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu dama, ya samu cikin bayinsa kusa ga wannan wata na Ramadan a wannan shekara.
Ba mu ƙarfi da ikon azumta shi har zuwa yau. Muna ƙara gode masa da ya kawo ku gida lafiya wajen tafsir da ake yi na wayar da kan al'umma bisa hanyar addinin Musulunci. Kamar na faɗa wa malam, muna kallo a talabijin ina ce tafsiri da sauransu a wurare daban-daban. To a nan ne na fara ganin shi a talabijin, don ba ma taɓa jin sa ba. Don baya zuwa gida. Alhamdulillah, kuma ya fidda kansa da ya ce wannan ne zuwan shi na farko. To muna fatan ba shi ne na ƙarshe ba.
Insha Allah.
Kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaure mana ɗamara, domin shi ke komai. Duk ƙoƙarinka, idan Allah bai goya maka baya ba ya tura ka yi wannan abu, ba za ka yi nasara ba. To koyaushe muna addu'a Allah ya mana jagora, ya taimaka mana mu sauke wannan nauyi. Domin nauyi ne mai nauyi sosai dukanmu da mu da ku. Kuma aiki ɗaya muke. Kuma dole ne mu ci gaba da taimaka ma juna. A koyaushe na samu, koyaushe ƙofofin mu buɗe suke. Don text ya yi mu ya ce kuna nan 12. Wani ɗan zuru mai text kawai ya ce kuna nan 12, ku taho ku kawo gaisuwa. Ko an samu bashi ba, ya san cewa ya taho muna nan. Aiki ɗaya muke kuma koyaushe muna ƙoƙarin ƙara jawo ku san cewa da mu da ku fa duk ɗaya muke, aiki ɗaya muke kuma mu taimaka ma juna. Domin yaɗa ilimi addinin Musulunci yana da muhimmanci sosai. Kuma ayyukan da kuke ba ƙananan ayyuka ba ne. Domin matsalolin da muke fuskanta shine jahilci na 'yan uwan musulmi. Ba su da cikakken addinin musulmi, ba su ma san, wasu ba su ma san addinin musulunci, shi yasa kake ganin ana ta'addanci, ana kashe mutane, ana zubar da jini.
Barakatu. Mai alfarma Sarkin Musulmi kenan, Dr. Sa'ad Muhammad Abubakar, kuma shugaban Majalisar Ƙoli ta harkar lamarin addinin Musulunci. Muka ji kalamansa na ƙarfafawa, maraba da marhabin a wannan ziyara da muka kawo. A daidai wannan gaba kuma za mu gabatar da Alaramma, wanda shine zai karanta mana da ya sauka na Alkur'ani, wanda ya kawo iyaka wannan ziyara. Mai alfarma, shi Alaramma, tun kafa wannan ƙungiya kusan shekaru 35 zuwa 40 ake ta gwagwarmaya da shi, don haka kira'arsa kusan sananna ce ga mutane. Gashuwa. To shi ma ya zo gida. Insha Allah.
Amma kuma ya zama alaramma kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Masha Allah, barakallah. Allah sa Jannatul Firdaus makoma a gare mu. Insha Allah.
Ina je, mai martaba, ina gaishe ka, me nace maka?